Mu kawo gaisuwa irin ta ban girma ga Mai Martaba Sarkin Zazzau da kuma barka da sallah. Yanzu za mu buƙaci limamin Juma'a ya buɗe mana wannan muhimmin taro da addu'a. Limamin Juma'a.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Fatiha da Ayatul Kursi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Falalan salati da Fatiha da Ayatul Kursi, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da sarakunanmu da sauran musulmi. Allah ya kiyaye mana, ya kiyaye mana addininmu, Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya kiyaye mana mutuncinmu, Allah ya kiyaye mana jininmu. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Dukkan bukatunmu na alheri Allah ya biya mana. Dukkan damuwar da ke damunmu Allah shi yaye mana. Allah ya kawo mana sauƙin al'amura, Allah ya kawo mana sauƙin al'amura, Allah ya sa mu gama lafiya. Mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya daɗa lafiya, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye mutuncinka, Allah ya kiyaye jininka, Allah ya bayanka. Sauran shugabannin al'umma tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su. Da mu da su Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya ba su ikon yi ma al'umma adalci, Allah ya ba al'umma ikon yi musu biyayya. Mahajjatanmu Allah ya kawo mana su lafiya. Wanda suka zo kusa da nesa Allah mai da kowa gida lafiya. Sauran abin da ya rage mana shagulgulan sallah Allah ya sa mu ƙare lafiya. Allah ya zauna ƙasar mu lafiya. Albarka Annabi sallam, albarka Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, a wannan gaba sai mu saurara da kyau. Za mu saurari jawabi wanda Mai Martaba Sarkin Zazzau ya saba yi mana, wanda za mu ji kuma daga bakin Mai Girma Iyan Zazzau. Mai Girma Iya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai martaba Sarkin Zazzau, 'yan majalisar sarki, hakimai, dagatai, masu unguwanni, ardo-ardo, limamai, malamai, sauran jama'a da suka samu halarta, assalamu alaikum. Kamar yadda aka saba kowane shekara, kowane sallah, Mai martaba yana mana barka da sallah, kuma ya yi addu'a cewa Allah ya sa wannan ibada da muka yi ya zama karɓaɓɓe. Mai martaba na addu'a kuma Allah ya dawo da alhazanmu lafiya, domin wannan shekara an samu nasara ƙwarai da gaske. Tun da suka tafi ana samun kyakkyawan bayanai a rediyo, tun ba na jihar Kaduna ba, Abubuwa na tafiya yadda ya kamata. Allah ya kawo su lafiya. To ga jawabin mai martaba wanda ya umarni a karanta, wanda wannan jawabi ne na aiki wanda aka saba karantawa kowane sallah. Mai martaba ya fara da godiya ne ga jama'a duka baki ɗaya, tun ba jami'an tsaro ba, domin suna aiki matuƙa, kuma ayyukan nan nasu na yin kyau matuƙa da gaske. Ko da aka je sallan Idi wannan sallah, in an lura an samu ci gaba ƙwarai. Mai martaba ya ce wannan sha'anin tsaro ya yaba da masu tsaro da 'yan kwamitin tsaro da sauran mutane, duk wanda ya ba da gudunmuwa, mai martaba ya wuce a masa godiya. Amma jama'a kuma su tashi tsaye saboda su kula da sha'anin tsaro. Dukkan abin da aka ga ya taso wanda ya kamata a sanar da hukuma, kowane shekara mai martaba na faɗa mana, jami'an da abin ya shafa, sarakuna tun daga hakimai zuwa ƙasa, to su yi ƙoƙari su sanar da hukuman da abin ya shafa. Kuma su ardo-ardo, mai martaba ya ce kuna da babban aiki a gabanku, domin yadda za ku hassasa zaman lafiya tsakanin Fulani da manoma. Ku kuma manoma, mai martaba na jawo hankali don gudun rigima, da an yi girbi to ku yi ƙoƙari ku kwashe amfanin gona daga gonaki, domin barin kayan amfanin gonan nan shi ke haddasa husuma tsakaninku da Fulani. A yi ƙoƙari kuma a sa ido a tsare labi-labi, domin Fulani za su samu zuwa mashaya ruwa kuma su samu wurin wucewa. Saboda haka maganar tsaro kullum a jawabin mai martaba shine farko, a sa ido, a kula, a ɗauki matakin da ya kamata. Babu shakka an samu ci gaba ƙwarai, kuma an samu ragowan satan mutane, domin an tashi tsaye, hukuma ta tashi tsaye, tun ba 'yan sanda ba, suna patrol, suna duba hanyoyi ko ina da ko ina. To wannan satan mutane ya ragu, to amma bai isa ba. Mai martaba na jawo hankalin a tashi tsaye a ba 'yan sanda labari na gaskiya, domin sai da labari ne 'yan sanda za su iya aiwatar da aikinsu na taimakon mutane. Mai martaba na son kuma jama'an mu fa su tashi tsaye a rungumi aikin gona. Arziki tuntuni dama yana gona ne, ba a gane ba. To yanzu Allah ya kawo mu yanayin da an gane, ko an fara ganewa. In an duba sai a ga masu yawa alhazan da suka tafi hajji bana, to manoma ne. To martaba na son a tashi tsaye, kowa ya tashi tsaye ya shiga harkar noma. Noma gwamnati ta shiga ciki, tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatocin jihohi zuwa na ƙananan hukumomi. To duk waɗannan abubuwa ana yi ne don a taimake mu, mu tashi tsaye mu koma gona. Ana samun amfani ƙwarai, amma mai martaba na jawo hankalinmu manoma kar mu cika kuɗin amfanin gona, domin rangwame yana cikin addininmu, ba ma al'ada ba, yana cikin addininmu a yi ma juna rangwame. To ko ana samun farashi mai yawa, to mu rage don mu samu albarkan abin. Bayan gidan mutane, sauran gonaki, wuraren da duk ba a amfani da su, to a yi ƙoƙari a yi noma. Mun samu abinci, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu sai da saura. Mai martaba na jawo hankalinmu cewa mu koma kan kiwon dabbobi, ba irin na Fulani ba, irin wanda aka saba na al'ada a gidaje, a aje sa ko raguna ko akuyoyi a gida, har kiwon kaji. To wannan zai taimaka ma rayuwarmu, zai taimaka mu samu abinci yadda ya kamata.
Saboda haka wannan magana aikin gona muhimmi ne ƙwarai da gaske, kamar yadda sha'anin tsaro yake, haka sha'anin abinci yake. To, gwamnati ta ba da rance mai rahusa wanda ana samu tun daga 50,000 zuwa 100,000 har miliyoyi ana ba manoma. Duk wanda yake neman bukatan a taimake shi ko a sa baki a wannan abu, to ƙofar Emirate Council tana buɗe, a taho a zo a nemi shawara kuma a nemi tallafi inda za a tura mutum ya tafi ya samu wannan taimako. Kuɗi na nan wanda babban bankin Najeriya yake bayarwa, amma mutanenmu ba su karɓa. Bashi kuwa ba haramun ba ne in dai mutum zai biya. A yi ƙoƙari, ba wanda zai zo ya karɓi bashin noma ya yi noma a wannan zamani bai samu rara ba, ya biya bashin ya samu rara. To me zai sa mu zauna a gida? To mai martaba na kira a tashi tsaye, yana so ya ji labarin cewa kuɗaɗen da aka kawo na noma na wannan shekara dukkan shi mutanen Zazzau sun karɓe bashi, amma kuma sun biya. Wannan shine huɗuban da mai martaba ke cewa lallai lallai a koma gona. Allah ya taimake.